Assalamu alaikum. Ina kira da 'yan uwana matasa da su gane cewa manyan jam'iyyun ƙasar nan sun tsawwala kuɗin shiga takara ne saboda ba su son matasa su shiga harkar siyasa. Harkar siyasa ita ce hanya ɗaya tilo a ƙasar nan da za a iya canza duk wani matsalolin da ke damun ƙasar nan. Saninmu ne cewa matsalolin ƙasar nan da yawa ya tattara a kan samari da 'yan mata matasa. Shigowanku siyasa shine kawai zai ba ku hanyar da za ku iya gyara matsalolin ƙasar nan. Ya kamata mu sani cewa matakin shiga siyasan ƙasar nan ya baka dama daga shekara 25. Dalilin da ya sa suka tsawwala kuɗin shiga takarar kenan, saboda ba su son 'ya'yan talaka su shiga cikin wannan abun. Ya kamata ku gane cewa ba fati ba ne yake zaɓen mutum. Kana iya komawa duk fatin da kake so, kamar ni yadda jam'iyyar PRP ta bani dama na fito ƙarƙashinta. Ya kamata ku gane ba fati ba ne take zaɓen shugabanni, illa ƙuri'anku. Da ƙuri'anku za ku zaɓa duk wanda kuke so, kuma a kowane fati yake. Ina ƙara kira gare ku da ku taso ku shigo harkar siyasan nan don mu gyara ƙasarmu.